Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Umi ta sasanta tsakanin Yaman da Madura, inda kuma har ya ɗauko ta suka taho za su koma gida. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Tunda suka shiga mota, Yama ne banza da ita kamar bata cikin motar. Ganin ya nufi hanyar fita gari, ta juya gare shi tare da kiran sunan shi. Hero. Shiru ya bata kamar baya cikin motar, sai da ta fara magana ne ya gangara gefen titi ya kura mata ido. Hero, gobe ne fa fita ta gabar muwa, kuma na ga za mu koma Abuja, idan bata ganka ba ai ba za ta ji daɗi ba. Ta da motar ya cilla ta a titi, cikin kwarewa yake murza kan motar. Murmushin da ta jima bata gani yayi ba shi ta gani akan fuskar shi. Ce mata yayi, ina da aiki ne gobe, ba zai yi na zauna har goben ba, dan zan shiga mitin ne. Shiru ta bata kuma ce mishi komai ba, sai dai ta fahimci matuƙar tana neman zaman lafiya da ɗorewar farin ciki kamar yadda Ummi ta ce, to dole ta yi amfani da Muwadda. Tunda ko da ɓacin rai yake yi, ana kiran sunanta to zaka ga yana murmushi kamar wanda ya samu promotion daga ASP zuwa commissioner. Take ta shiga bashi labarin Ummi da Muwadda da kuma takwaran shi Jiniyo. Zaune Sadiq yake a gaban abbansu cikin nutsuwa ya tattaro. Cikin nutsuwar da ya tattaro ya ce, Abba, dama akan Muwadda ne na zo da wata magana. Sosa kai ya cike da kunya yana yi yana murmushi. Ina jin ka Abubakar. In ji Abba, dama tun da gobe za ta fita daga ta gaba shine nake ganin ko za ka shige min gaba a bani aurenta. Kaga sai na katange yaron da maraici tunda ni ma a matsayin uba nake a gare shi. Sannan yarinyar na ga tana da nagarta da sanin ya kamata. Shiru Abba yana nazartar maganar Sadiq, ajiyar zuciya sauke kafin ya ce, "Eh, ka kawo shawara, zan sami iyayenta, amma mu daga mata kafa nan da watanni kafin nan ta yaye yaron. Ina ga hakan shine mafita, dan a yanzu kewar mijinta na ranta, muna zuwa mata da maganar za ta ji babu daɗi. Daga mutuwar mijinta za a fara damunta da maganar aure, kuma za ta ce yaushe ta fita daga takaba. Sannan idan ba jajirtaccen namiji ba, babu wanda zai iya jure zama da matar mijinta. Maza zama da matar da mijinta ya mutu, saboda duk abin da kai ba zai burge ta ba, saboda wancan mijin ya riga da ya cika mata zuciyarta da soyayyarsa. Ba wai ana ka nake neman ta ba, sai dai bana son abin da zai rage min kima a idanuwanta ne. Idan akwai alkhairi Allah ya tabbata, idan babu Allah ya zaba maka wacce ta fita. Yaro kuma ai da mu da su duk ɗaya ne, amma yanzu mu bar ta ta dawo da karsashinta yanda za ta amsa kowa buƙatar shi, babu takura, da fatan ka fahimce ni. Gyada mishi kai Sadiq yayi tare da jin sanyin jiki, amma zuciyar tana ƙarfafa mishi buƙatar shi tare da kwaɗaita mishi halayyarta. Washe gari tun safe Hajja ta yi wa Jiniyo wanka. Ina cikin gadonta mai rumfa ina kuka ta zo ta shiga kiciniyar buɗe akwatin mu. Sallamar Ummi ne dakatar da ita, ta ce, Lale, ki shigo daga ciki mana Hauwa'u. Shiga ɗakin ta janye da akwatin da ta kawo mana. Ajiyewa ta yi a gaban wacce take zaune a ƙaramin gadon. Tana ƙaramin gadon waya tana cewa 12, tana faɗi, ina kwana Hajja. Ya ɗawainiya, Allah ya ba da lada. Lafiya lau alhamdulillahi, wace ɗawainiya kuma kai da naka. Saniya ƙoƙari ke ma. Murmushi Ummi te tana kallo na da na juya musu baya ina jan hanci na. Kallonta ta maida kan Hajja ta ce, da fatan ta fita lafiya. Allah ya ji kanshi da rahama ya sa can ya fiye masa nan. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Ita kuma Allah ya bata hakurin rashin sa da tai. Ga kaya nan inji yayanta ya kawo mata jiya, sai wanda ni ma na ɗinka musu kala uku. Mai gidan shi ma ya ba da cefane a kawo. Amin, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara mana haƙuri. Ga ta nan tun jiya take takure, ban sani ba ko mata rintsa. Dan kuka take yi ko yaron ma ba ta kula shi. Ga idanuwanta dan sun kumbura. Ina ganin ko zaman gidan nan ne yake kara mata damuwa, ko zaki tafi da ita ne gurinki. Gyara zama Ummi te sannan ta ce, babu inda za ta ta zauna a nan. Buɗe akwatin Hajja ta yi wanda kamshin turare ya cika mata hanci. Kayan Jiniyo ta fara ɗaga wanda Ummi ta yi mishi kala uku. Sannan ta shiga Ɗago nawa kala huɗu, riga da zani biyu, sai doguwar riga guda ɗaya, sai riga da siket, ga kuma hijab da takalma biyu, sai Inas waya abun gwanin burgewa. Kayan da yama na kawo Hajiya ta shiga ɗagawa. Sai son barka take wa kayan tare da jinjina irin barin kuɗin da ya yi wa kayan, musamman kayan jiniyo, dan ya fi nawa yawa. Hira suke jifa-jifa tare da nasiha. Wajen ƙarfe 10 sai ga Mubina da cikinta domin ya zama ƙato. Da ƙyar take tafiya. Ummi ce ta sa ni na wanka, sannan ta zaɓa min doguwar rigar shadda a cikin kayan Yaman. Ba laifi, gidan ya cika da yan uwa da abokan arziki. Zaman takabar da na yi ya sa ni ƙara samun nutsuwa da hankali fiye da dacen baya. Ga wani girma da na ƙara yi. A can Abuja kuwa Yaman ya yi ƙoƙarin ɗaukar maganar Ummi duk da ya ƙi sakin jiki da Madura. Amma ya yi ƙoƙarin sakan mata fuska da kuma duba ɗabi'arta na can baya. Tunda suka shiga gidan ta gan shi a tsaftace, babu ƙura babu komai. Jiyawa ta gare shi ganin ya kunna laptop ɗin shi da ya ɗauko daga ɗakin shi ya fara aiki. Dan tunda suka shigo ta zauna a falo bata shiga ɗakin ba. Ta ce, "Hero, yaushe ka dawo?" Sau ɗaya ya kalli inda take, ya maida duban shi kan system ɗin shi ya ci gaba da aikin shi kafin ya ce, "Ina jin yunwa." Kallon shi ta yi ta maraice fuska ta ce, "Baka amsa min tambaya ta ba. Me za a dafa?" Komai ma ya ce mata. Tashi je ta ware ɗaurin mayafinta ta zo inda yake zaune, ta janye system ɗin ta zauna akan cinyar shi. Ta ce, "Hero, ka yi haƙuri, ba zan kuma ba." A raunane ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Madu, yunwa nake ji fa. Na amma ai gani na yi baka kula ni ko kallo na baka yi ba, ka ci gaba da kallon system ɗinka kana aikin ka. Ka yi haƙuri da abin da ya faru, ba zan ƙara ba. Please tashi ki sama min abin da zan ci. Yunwa nake ji kuma abin da zaki dafa min mai ɗan nauyi ne." Mikewa ta yi kamar za ta sa kuka ta shiga kicin ɗin, ganin shirgin abinci a guri guda ta fahimci ya yi musu sabuwar sayayya na kayan abinci. A cikin kwalayen ta ga busasshen kifi, cirowa ce ta ɗauki babba guda ɗaya. Sannan ta kunna gas tare da ɗorawa a ruwan zafi. Shirya kayan abincin ta yi duk ya fidda abincin da ya lalace, ga doya nan ya baza su. Zuwa ta ɗauko ɗaya a ciki ta fara ferewa. Ta kunna wuta. Sannan ta ɗauko kayan miya ta kunna blender ta fara markaɗa su. Ji ta yi an rungumo ta ta baya, ajiyar zuciya ta sauke tare da yin murmushi. Bata tsammaci zai biyo ta ba. "I love you, hero." Abinda ta faɗa kenan. Riƙe hannunta yayi ta juya markaɗen a cikin doyan nan. "Yaushe za ki je garinku ne?" Ɗago kanta ta daidai haɓar shi ta ce, "Duk lokacin da ka shirya min, amma kwanaki kafin lalacewar wayata na ji mama tana cewa Fafa ya yi ritaya, za su koma Maiduguri." "Oh, wallahi ni na manta, kenan kuɗin bare bari ne ko?" Girgiza kanta ta tana wanke kifi, ta zubar da ruwan ta juya tare da buɗe firij ta ga kayan miya a nan ma, ga nama ɗanye tare da kaza. Juyawa ta ta kalle ta ce, "Sannu da ƙoƙari, Allah ya ƙara buɗi." Ciro kaza ɗaya ta yi, yana kallon ta ya ga ta fita da sauri, zama ya akan kujerar kicin ɗin. Can sai ga ta ɗauke da wata leda, ta sake ɗaukar wata tukunyar. Ta zazzage abin da ke cikin ledar ta wanke su, sannan ta ɗauki kazar ta wanke su kutum ɗin shi. Ta jefa a tukunya ta saka duk kayan haɗi, sannan ita ma ta ɗora. Na da hannun shi ya sannan ya ce, "Na tambaye ki baki kula ni ba, sannan babu amsa, sabida me? Yaushe ka dawo? Ina ga shine tambayar da ne maka tun ɗazun baka bani amsa ba, saboda baka ƙaunata ko? Ummu wadda ta sa ka zama da ni tilas ko?" In ji ya ce, "Bana ƙaunar ki, ai faɗa ma bata baki ne, Madura. Yau kwana na 10 da dawowa, shikenan." Yana kai ce sannan ta ci gaba da aikinta, yana kallon yadda take komai cike da ƙwarewa ga kuma nutsuwa. Matsalar shi da ita kishin jaraba, sai kuma shi da san baya jin komai a kanta. Amma yau da ya ga farin cikin samun lokacin sa da tai ya sa shi jin kunyar da abin da yake mata, ga tausayin asarar da ya mata. Muryarta ce ta dawo da shi daga duniyar tunani. Ta ce, "Papa daga kabilar Babur ya fito, mama kuma ta fito daga yankin Chadi ne, shi yasa zaka ganta kamar Shuwa Arab ko Fulatana. Ita din sadakar yalla ce. Shi yasa kika kasance pretty kenan." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Na gode, but har yanzu na kasa zama mace ta gari tunda na kasa samun mijina inda ya dace." Muryarta tana rawa take maganar. A hankali ta fashe da kuka, jikinta na rawa ta jingina da firji din. Da sauri ya miƙe zuwa wajen ta ya ce, "Waye ya ce miki ke ba mata ta gari ba ce? Sanda kike min yasa kike rasa kwakwalwarki a kaina saboda kishi.
Amma ake mace ce ta gari Madura. Rungume ta yi domin ta ɗan ji sanyi a cikin zuciyarta. Jikinta yana rawa ta ɗauko fuskarta ta kalle shi tana zubar da ƙwalla. Ta ce, "Hero, ina son ka. Dan Allah ka so ni ko yaya ne. Hero, zan zame maka bango majingina a duk lokacin da ka rasa farin ciki. Hero, a shirye nake zan baka farin cikin da ke tare da ni. A duk lokacin da kake cikin kunci ni zan saka raina cikin damuwa da kuka. Murmushinka shine dariyata, kuncinka shine kukana. Ni zan zauna a matsayin haja ne, kai ne mai sarrafa ni yanda zaka ci riba. Rayuwa ta fansa ce a gare ka, kar ka ga laifina don ina hauka akan kishinka. Sanka ne yake azabtar da ni Hero." Shiru yayi saboda yanda kalaman ta suka ratsa shi. Bubbuga bayan ta yake yi, ƙaurin girki ne da su daga duniyar da suka lula. Da sauri ta ture shi, ta je ta rage wutar. Ta je ta rage wutar saboda abin har ya fara ƙonewa. Shi ya taya ta suka girkin tare, ko me ta yi sakwara dama za ta yi musu da miya. Tare suka komai a ranar da Madura da Yaman kamar ba su ba sun koma walwalarsu. Aminci ake yi tare da soyayya.
Sati 3 da fita ta kaba ta Mubina ta haihu. Farin ciki kamar ya kashe Hajja don Mubina yara biyu ta haifa kuma duk maza. Ikon Allah kenan. Haka muka shiga sintiri da gidanta zuwa unguwarmu. Tunda na fita ta gaba ko waje bana fita don na gama sabawa da zaman ɗaki. Dan fitar da ne kafin suna sai ga zaurawa. Ranar na yi kuka kamar idanuwa na za su fita. Ranar suna muna cikin aiki sai ga yaro da gudu. Wai Sadiq yana sallama da maman Jiniyo. Hijab ɗina na ɗauka tare da rungume Jiniyo don wata muguwar kiwa yake fama da ita. Shi yasa duk inda zani yana manne da ni. Ina fita na same shi ya sanya kafa ɗaya a cikin mota, kafa ɗaya a waje, yana sanye da shadda. Ashe daga nesa da na hango shi sai da zuciyata ta yi wani irin bugawa domin juye min yayi zuwa yayana kuma mijina. Jikina ba kwari na isa gurin shi yana faman latsa wayar shi. Sallama na yi, dago manyan idanuwan shi ya sauke min da sauri na sunkuyar da kaina. Wa alaikum salam maman Jiniyo. Kawai na iya cewa ki shigo ciki saboda waje. A'a na gode, nan ma yayi wallahi. To fa, ko na zama dodo ne ake guduna? A'a kawai nan ɗin ya wadatar ne. Fitowa ya dama ban taɓa kare mishi kallo ba sai yau. Yau ɗin ma saboda zai karɓi Jiniyo ne ai ko yaron ya riƙe man hijab gam. Shigowa wata bakar mota ce ta saki wani irin hon. Daidai Sadiq ya ɓamɓaro Jiniyo daga jikina, sanadin hakan ne ya taɓa ni. Sake danna hon ɗin aka yi kamar za a fasa min kunne na. Madura ce ta fara tare da lekowa da kanta. Wani mugun kallo ya bi ta da shi wanda ya sa ta haɗiye sauran maganar. Domin da ta leko magana take niyyar yi mun. Fitowa ya ko kallo na bai yi ba sai Sadiq da ya mishi magana a nan ne ya tsaya suka gaisa. Ni kuma ya banza da ni kamar ya ba iska ajiya ta, haka ni ma ne banza da shi. Sai da Sadiq ya ce, "Maman Jiniyo, baki ga takwaran Jiniyo ba ne?" Dago kaina ne tare da basar da zancen na ce mishi, "Ya su Umda da Farhan?" Shiru ya kafin ya amsa da suna nan lafiya. Haka muka gaisa sama-sama da shi ya ɗauko min kayan da ya kawo Mubina tare da na Jiniyo. Wai a yi fitar suna da su, ni kuma ya mika min wata leda mai ɗauke da sunan Sahad Store. Godiya ne mishi sannan muka yi sallama ya miko min Jiniyo muka shiga cikin gidan. A falon Mubina na ji yana cewa yanzu dan girman Allah daga gama ta gaba shine za ta fara zance, ina laifinta yayi yaron tukun tunda maza ne a ranta. Ita ga ta nan isasshiya sannan duk kun zuba mata ido ba za ku kwaɓe ta ba ko? Yaushe Na'im ya rasu da har za ta fara tsayuwa da wasu mazan, to wallahi karatu za ta koma. Tsaki na ja tare da direwa Hajja da Dada kayan da Sadiq ya kawo mana. Dago kai yayi yana kallo na da mamaki, ni kuwa na shige ɗakin Mubina. Ajiye Jiniyo ne ya fasa kuka, cire hijab ɗina ne na ɗauke shi za mu fita. Cikin iyayi ta ce, "Muwa, har kin fara zawarci ne?" I na fara, akwai damuwar ku ne ko akan ku nake da ba zan yi zawarci ba? Oke, kina jiran labarin mijinki ya zo layin zawarci ne ko kuwa? Ai na san ta yi haka ne don jin ciki na, ni kuma na bata amsa daidai da tambayar ta, na ƙara gaba abina. Ina fitowa falo Hajji ta ce, "Kai amma yaron nan kai ɗan gata ne." Sauka idanuwa na suka yi akan wata leda wadda aka rubuta sunan wani shopping babba na Bauchi.
Ya ce ai na je aikin gaggawa garin Bauchi ne, shine na ga takalman sun yi min kyau, shine na siyo yaro na. Ya ce wa shi irin gashi uban daɗin nan. Ajiyewa ja yaron na yi dan ya fi sabawa da ita, ni kuma na yi waje abina.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.